Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
To babu shakka yarinyar nan nake tunanin akwai abin da ya samu mijinta.
Ke kike ce komai tun da kika zo, tun safe kika zo gidan nan kike ta kuka.
Ni ba wani abu ne ma ke ban mamaki. Wai a ce an yi wa yarinya aure an kai ta gidan mijinta jiya kuma yau ta taho gidansu. Ke ko sakin ke ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Rufai. Shigo shigo.
Nafisa, dama kina nan muka shiga cikin gari tun safe muna neman ki. Me ya faru?
Tun da asuba take ta koke koke, tun da asuba har yanzu gashi ta ki gaya mana abin da ya faru.
Baba, mama, wallahi wallahi ba su da banɗaki.
A
ba masai. Rufai. Ka ji abin take faɗa? Da gaske ne yanzu gidanku babu masai?
Wannan ai ba wani abu bane. Muna da isasshen daji da muke zuwa muna tsuguno.
Kai kai Rufai. Kar ka sake gaya mota magana banza. Ya ka ɗauki 'yata ka je ka kai ta daji. Ka je idan miciji ko kuma kuna masu ka sare ta ba.
Ai na raka ta da fitila a hannuna.
Ka daina magana fitilan da Allah da Annabi. Haba! Miciji ya san fitila ne ko kuna mata san fitila?
To da ka faɗa wannan yanzu kai baka jin kunyan wani ya ganta?
To ran da kuma take jin kashi kai baka nan sai ta jira ka dawo tukunna ka raka ta da fitila kuma sannan za ta tsuguno. Ka ga Rufa'i, wannan ba zan mamaki ba. Shi yasa ƙauyen ku kuke fama da cututtuka iri-iri. Domin idan aka yi kashi kuda ya hau kai yana iya zama illa. Kuma sannan zai iya haifar da amai da gudawa wanda ka iya kashe ƙananan yara.
Hakan ne yasa koyaushe sai mu ta cewa mayu sun farma 'ya'yanmu da cututtuka. Mu je mu ta kashe maƙudan kuɗin mu a asibiti.
A bani sati ɗaya na alƙawarin zan gina mata banɗaki.
Domin neman ƙarin bayani, ka nemi masu gina banɗaki don su tsara maka ingantacce na zamani.
Dan ana zan jerin 008 ne.
Amma sai dai ba a siga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sai bi dai dokan gida na ne aka tsari mu, sai ka ganka ka ganka tikuna sai ka baka dama ka sige.
Ashe dai kamalar ya mace ba ga sanya hijabi kawai take ba. Ta yi mummunan ƙarshe, ta tafka abun kunyar da ba zato ba tsammani. Iyayenta sun rikice, kunya da nadamar haihuwarta ta lulluɓe su. A tsananta bincike inda Allah kaɗai ya san tsotso mai takaba.
Hello manaja.
Amatullah.
Ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba.
Gaskiya baka kyauta ba.
Kina kana damuwa tunda ba kai ka kashe ta ba.
Kudan abokinka ne.
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah.
An samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel.
Ana tsammanin wuta a makera sai ga ta a masaka. Amatullah, ƙasaitaccen shirin kamfanin Family Investment Limited.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatullahi ya Allah, mai warkace, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini ya Allah. Allah na roƙe ka Allah.
Allah ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Amma wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi.
Ai na riga na gaya maka dalili na.
Wannan dalili ne?
Allah bai aya haka.
Dole ne a yi haka.
Na san yayi sakaci.
Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ba sai mun tafi da shi.
Wallahi kana sa ni a masifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Laifi duk na kura ne, amma ban da satar maɗi. Amatullah.
Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan, ta yi ta ɗauke min yarinya, suka je suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar, ku je ku binne ta a gidanku.
Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko ne ta ba a yi ba. Tsakanina da kai malam, Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad, Allah ya isa, ba ya maka ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya, ga su duk duniya kowa ya ji, ni zan muku Allah ya isa.
Ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi.
Ko ita ce na ji ana labari a inda ran?
Ita ce.
Amatullah.
Amatullah baiwar Allah.
Labari da tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Sani Mai Iyali, mataimakin mai shiryawa Abubakar Karamin su babban su, ba da umarni Ali Gumzak.
Ruwanta da kowa mun kira ta da kyautar Allah.
Ya zama wajibi a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba.
Baba, sai an yi wa Amatullah sallah a gidan nan.
Ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan kona gidan nan.
Dan Allah ka zo kona min gida.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatullah.
Allah sarki Amatullah.
Amatullah.
Allah sarki.
Tare mu a kasuwa.
Mata ban so kuma zajen domin gwanjan kwai na nan, zallar daɗin maganar nan shi ke sa ku tafiyar nan, fata na dai ku kame kam sabuwar rawa.
Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari.
Zara ba ta ƙyale dami ba, samu bai ƙyale rashi ba, ko shi bai kore kishi ba, na ce koge ba zai gi daɗi ba, bayan kuma ku kame kam sabuwar rawa.
10.
Miliyan 10 zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga mun gida ko cikin mu ɗaya da shi.
Kamar tare da ni da kai muka tsinci kuɗin nan.
Sai in ƙirga naira ɗai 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 har 20,000 in baka.
Sabon shiri ingantacce. Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, albishirin albarka. Kwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo, tambarin kamfanin Abnur Entertainment.
A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a irga min 20,000.
Ka raina ne?
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin tun.
Ƙauren fitina ya ɓalle a fujajen.
Ka tsinci miliyan 10 kai.
Kai, na shiga cikin lissafi.
Ganin hadari.
Ko ku saka ni a ciki, ko kuma yanzu nan in kashe kuɗin tafi da kuɗin.
Sallah ya shage ni ka shiga ciki.
Habibi masoyi.
A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin. Gani da burgewa gare. Ganin hadari, ganin hadari.
Kawo kuɗin nan a raba su. Uban na uku, ko kuma ku ɗauki bakwai. Kai, ka ɗauki uku, mu tausaya mai, mu bashi miliyan 4. Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rabon ni ma ina.
Ganin hadari.
Ranka yarda, tun da ka shigo ciki, naira miliyan 10 ce mu biyar. Kowa zai samu naira miliyan 2.
Kai Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10.
Labari mai cike da hikimar tsaro shi.
Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan.
An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin.
Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wataya da amaryata?
Kai, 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 kai. Ranka dai, barka da zuwa.
Ba na karɓan gaisuwar ɓarawo.
Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko?
Nawa ne ake akwatin?
Miliyan 10 ne cip cip.
Eh?
Miliyan 10.
Miliyan 10. Nawa ma kika ce kina buƙata? 50,000 yayi kaɗan. Zan baki 500,000.
Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na?
Idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi.
Ganin hadari.
Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawa kuma ayya da ita.
A to ni na da magana.
Kai, shut up, zan iya harba kowa akan wannan kuɗi.
Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashewa. Ganin hadari, ganin hadari.
Ku tsaya mana kai, ku tsaya ku fara.
Ina da magana da zan yi nan. A bani dama an kuma sake ni.
Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta.
Manajan shirin Abubakar mai kuɗi. Ganin hadari, ganin hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni.
Bisa ga dogaro da hukunci na kundin tsarin dokoki ta wannan ƙasa, wannan kotu za ta yi hukunci da sashen doka na 316, ƙaramin sashe na 1, sakin layi na farko a kundin Criminal Code, wanda ke nuna cewa duk wanda ya yi kisa sannan ya yi ikirarin cewa ya aikata wannan kisa da kansa, in dai shi ya faɗa, ko kuma hujjoji suka tabbata a kansa cewa shi ya aikata wannan kisan kai, da laifin kisan idan har hujjoji sun tabbata a kansa. Saboda haka kotu za ta yanke wa Malama Amira hukuncin laifi da ta aikata na kisan kai. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin zama gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala.
Tana gurin oga. Ta ce wani zan duba miki kayanki. Ok. Yanzu sai ki cire kayan da ke cikin jikinki, su ɗan kunnayen nan da kina da awarwaro a jikinki. Ya kamata ki fito da su duka. Yanzu ba komai a jikinki? Ciro gyale.
Da laifin kisan idan har hujjoji sun tabbata a kansa. Saboda haka kotu za ta yanke wa Malama Amira hukuncin laifi da ta aikata na kisan kai. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin zama gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala.
Tana gurin oga. Ta ce wani zan duba miki kayanki. Ok. Yanzu sai ki cire kayan da ke cikin jikinki, su ɗan kunnayen nan da kina da awarwaro a jikinki. Ya kamata ki fito da su duka. Yanzu ba komai a jikinki? Ciro gyale. Tashi mana ki da sauri. Kin ga ɗan kwalinki. Ga wando. Wannan kuma riga. Yanzu sai mu je ciki ki je ki canza.
Wai bacci take.
Sauko.
Tashi, sauko ƙasa.
Saboda samun wuri har ta samu wurin kwanciya.
Hanzarta mana, kina bukan baki da jini a jiki.
Iya?
Ke! Dawo kaza!
Ganin sarauniya zaki zauna saboda
Amma baki da kunya.
A lallai kin samu wuri, to zaki sa wannan wurin da kika samu duk zai koma.
Kin ga mara kunya?
Da kike ganin kin yi, zaki gane janki ba na gaskiya bane.
Yanzu ke me za mu yi da ita?
Cabala ta za mu yi, to me amfanin ta? Eh? Ai dama irin Fito kina ta harare ki.
Harara ta kike yi?
Wallahi sai mun tsokale wannan dan iskan idan da kike harara da shi. A iya?
Sai na cire miki haƙora a baki, mara kunya. Ki san ina kika zo kuwa?
Ai kina da bakin da zaki ga mutane maganar banza don kin ga sarauniya ba ta da kin Gidan nan wallahi.
Mara kunyan banza.
He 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 he, ga mu mun zo. Ga mu mun dawo.
Ga ta ta duro zuwa.
Yaushe kika fito?
In banda abinki, in dai horon gidan nan ne inda sabo ai mun saba. Ai in dai don wannan horon ne ba zai hana mu aikata laifi a cikin gidan nan ba, tunda sun ce a cikin gidan nan za mu dawwama.
Ni da hadda na ɗan ari sarautar taki ne ma na ɗora na zama sarauniya har na naɗa ta waziriya ai.
A'a, ban kai ga karɓa ba wallahi.
Ai gara da baki karɓa ba. Kuma ina son kashedin da zan maku nan gaba, ko da na tafi ko shekara zan yi, ban yadda wani ya hau kujerata ba. Don wannan ganganci ne.
Gaskiya ne.
Da rashin tarbiyya.
Allah ya huci zuciya.
Ban gane me kuke nufi ba, wannan kuma fa wace ce?
Baƙuwa muka yi.
Baƙuwa ce. Mun fara yanke mata hukunci ne tun kafin ki ƙarasu.
Yayi daidai. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, da ita zan karya yanzu. Ɗaga min ita kamar yadda aka saba. Amma ba ku gaya mata muhimmancin gadon nan nawa ba da ta zauna a jikinsa?
Mun faɗa mata ƙin ji ta yi tana ta harare-harare.
Rashin kunya ne da ita.
Matsa ta.
Ki matso aka ce, ha?
Rike, riƙe mata, riƙe kafan.
Shimfiɗe ta za ku yi da kyau.
Kake ban wahala fa.
Kai ki ba kanki wahala, ki ba masarauniyar. Ki ba a hankali.
Ma duk wanda ya shigo prison ɗin nan ya ci karo da mu. Je kika kya gani. Ɗaya, riƙe mun ita, riƙe. Dinga kirgawa da bakinki. Ke za ki dinga kirgawa da kanki. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ba za ki shiru ba. Ladan da baki ƙirga ba sai an ƙara wani. Har da gyara. Ai.
Ba za ki ma kike ba? Tana magana kina kuka?
Ba a ce ki tashi ba, kwanta, kwanta ko an ƙara shimfiɗe, kwanta. Yau ba za ta kwana kan gado ba, a nan za ta kwana.
Yayi daidai.
Bari in gaya maki, gara ki daina kuka, don kuka bai da amfani a cikin gidan nan. Inda yana da amfani, da mutane da yawa sun bar gidan nan ba ke ba. A kwanta a yi bacci.
In ta gaji za ta yi shiru, ni ma bari in je in kwanta.
Zan ɗora 12.
Kake hana mu bacci fa.
Ke dada karki dame mu. Ki hana mu bacci, ki hana mana uwar gida bacci, magana ta ƙare. A kan me?
In ta ƙi yin shiru ki ɗau tsumma ki toshe bakin ki ɗaure shi da hancin da bakin ki haɗa ki ɗaure shi. Ni na baki wannan umarnin.
Madam! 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 Madam!
Ke wai me haka ne? Wai menene kina da mutane da bubbuga ƙofa?
Haba da Allah, ki zo ki shiga daga ciki mana, wata ce ta yi mana bunga a ciki.
Ah. Okay, ina zuwa.
Allah malama, kina ganin tayi mushe zaki tafi ki bar mana gawa duk tafi ta ishe mu da wari.
Ke gawa nawa kika kashe? Mutane nawa kika kashe kafin kika zo nan? Dan wannan gawan shine zai dame ki da wari?
Kawai in kin fita waje ki taimaka ki turo mana da masu ɗaukan gawa su zo su ɗauki mana ita su fita da ita, saboda wari za ta ishe mu da wari.
Ina ma a ce ke ce, wallahi da na bala'in jin daɗi.
To ki kashe ni mana.
In kashe ki?
Eh.
Ba zan taɓa kashe ki ba, amma ke kanki ba inda za ki je sai dai a fito da gawanki a nan gurin. Banza.
Za mu gani da ni da ke wane ne gawan fari a gidan nan.
Yes, ma. Yawwa, dama wata ce ta mutu, sai ki je ki gaya ma Uga Nura a zuwa ɗauke ta.
Ki je gun Murtala Balala. Ki ce masa ya faɗa wa family ɗin gawan su zo su yi claiming ɗin gawar 'yarsu.
Yes, sir.
Ki je gun Oga John kuma ki ce ya baki akwati da za a saka ta a ciki saboda ba musulma ba ce.
Yes, sir.
Oh, Allah sarki. Saura fa kwana 7 yarinyar nan ta bar gidan nan. Ashe Allah ya a nan za ta mutu.
Wayannan ba za su zo su ɗauki wannan mataccen gawan nan ba ne? Sai ya mana wari tukunnan kafin a zo a ɗauke.
Na iska. A sauka lafiya, ko na samu na miƙe ƙafa na akan gadon nan.
Ke mara kunya ce ko? Ke ki zauna ki gadin duniya mara kunya.
To da ni da kai zan gani waye gawa farko.
Ke ce ai mara kunya.
Dan Allah. Ki mimmiƙe a gaba.
Tashi, tashi. Ɗiba ruwan da aka sa ki kenan? Abin da muka sa ki kenan?
Ba zan iya ba. Wallahi ko a gidanmu bana wankin banɗaki.
Allah. Nan ba gidanku ba ne. To ai nan ba gidanku ba ne ba. Nan ba gidan ubanki ba ne. Don haka dole ki yi abin da na sa ki. In ba haka ba in matse ki in kashe ki.
Dankali. Iya! Ai ba amai ba, in za ki rasu yau sai kin wanke bayin nan, in duk duniyar nan gatan ki ne yau sai kin wanke bayin nan wallahi. Bin na gaba bin Allah, don haka dole ki mana biyayya. Wa ya gaya miki? Wace ki laifin da za a kawo ki prison? Wallahi tallahi dole ki bi na gaba da ke, kuma ya zama miki dole ki mana abin da muke so a cikin gidan nan, in ba gaba kin ringa ganin masifa da bala'i kenan. Don haka a wanke bayi kafin in dawo, in kuma na dawo ba ai ban zartar da hukunci yanda na ga zan iya.
Hajiya na, abin da ya sa ke gana na ce da yi miki nasiha dare da rana. Ina ji miki tsoron ranar da za ki waye gari ki gaba mu. Har da ba a san gawan fari ba, amma babban burin iyaye su mutu su bar 'ya'yansu in good condition wanda za su rinka tuna suna masa addu'a. Da zaran ɗa bai bi umarnin iyayen shi ba, ran da ya waye gari ya ga ba su, to a lokacin ne zai ga illan ƙin bin umarnin iyaye ko kuma saɓa musu. Don haka hajiya na, ki saurari nasihan da nake miki da kyau kuma ki amfani da shi, kin ji?
Wani Daddy, me nake yi ne? A tunanina ba na yin wani abun da bai dace ba.
To, ni kike ya mutsa ma baki? Shikenan. Ba kya komi, amma da sannu za ki gane me kike aikatawa a lokacin da rayuwanki ya dawo hannunki. Kin san ta yaro kyau yake, ba ta karko. Allah shi kyauta.
Ni na taɓa jin irin wannan a ce mutum ya tsaya wai sai mutum ya yi rayuwa irin ta mutane bayan lokacin ku daban tamu daban.
Hajiya. Hajiya. Zaja, duk magana nake miki kunna uwar shegu da ni? Magana fa nake miki. Hajiya. Hajiya, magana nake miki kunna uwar shegu da ni. Hajiya, ina jiye miki sakamakon zubar da hawayen da kike samu a kanki. Ba kya tunanin wata ranar rayuwarki zai kasance a cikin wani mawuyacin hali? Ba kya tunanin rayuwar duniya wata rana ta sauya miki zuwa kuka?
Mommy, baki kike mun?
Ba na miki baki. Sakamakon son da nake miki Hajiya, ba na so ki yaudari rayuwarki. Domin duk wata uwa ta gari tana son walwalan yaranta ko da ba ta tare da su ne.
Mommy, yanzu na ga I am okay.
Ba yanzu nake jiye miki ba. Lokacin da kika rasa duk wata kulawa namu, kuma kina neman mai tausaya miki, ki nema ki rasa. Haba Hajiya.
Haba Mommy, ta yaya ma hakan zai faru da ni? Ko kin manta ni 'yar gata ce?
Gata, jin daɗi, sarauta, arziki ko mulki duk ba sa ɗorewa. A kowane lokaci za ki iya wayan gari ki ga babu komai. Da haka Hajiya ki kula.
Baby, I go follow you. Anywhere where you dey go, baby, I swear na me and you got go dey carry you go. We go dey dance till
A Jismal, ba kun shirya? Ni kuke jira? To ki ce musu ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Yanzu ina zaki?
A no mommy, wani picnic za mu je ne. Kowa ya halarta a wajen, ni kaɗai ake jira.
Picnic? Yanzu kina nufin duk magana na miki ya tashi a banza kenan?
Mommy, ki bari idan na dawo za mu yi magana.
Ke? Me haka?
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min da katifa guda ɗaya na kwanta, kaina ciwo yake min.
Ke yanzu dan baki da kunya ina baccin zaki zo ki tada ni bacci? In kika bari na tashi zan saba maki, kina ji na ko? Kuma idan kika kuskura kika bar sarauniya ta tashi bacci, kin san me za ta miki? Bace daga nan da Allah. Bace daga nan. Ke! Zo mana, zo da Allah. Zo, wata ce ba ta da lafiya, dan Allah zo ku ɗauke mana ita a ɗaki kar ta bar sai mana ɗaki.
Ba ta da lafiya. Okay, I'm coming.
Wannan kuma me yake damunta?
Ai ga ta nan tana da baki. Yana da kyau ka tambaye ta. Ka san waƙa a bakin mai shi yafi daɗi. Kuma kai haka kake ba tarbiyya, kake shigowa mutane ko sallama babu?
Wani ne?
Ki kai ta clinic a bata magani.
Na ce ku fito da waje, mu za ta kwanta ta yi wa lambo, ce ba ta da lafiya? Kar ki taka ni, kar ki taɓa. Kawo. Dala gafara can, dube ta. Rufe mana baki, dala dube ta. Shaka tafi traveling agency. Rufe baki, kukan me kike? Kwanta. Rufe baki, ba za ki rufe ba? Ba za ki, ke za ki daina kuka ba?
Me haka?
Kaga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka ba ne. Wannan abin da ya shafe mu ne, ba abin da ya shafe ka ba.
Ya mare ki?
Kamare ni?
A'a, ba za ki rama ba? Kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki?
Kamare ni?
Kina kallon shi kina ci gaba da riƙe fuska kina ya mare ki, ba za ki rama ba? A gaskiya ba zai yiwu ba.
Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada.
Ai bai wuce kai ba a mare ka ba, ba wani abu ba ne. In marin kake so ai za ka samu, in dai a gidan nan ne.
Ko za ki rama ne? Bismillah, ga fuskar in za ki iya rama.
Kora.
Kamare ni saboda wannan.
Ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar taki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙe har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiranki har sai da kika fito daga gidan yari kika watsa masa acid sannan kika
Wow! Amma ba ka burge ni da ka haddace wa'annan abubuwan a ƙwaƙwalwarka. Amma ina son in sanar da kai, ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan.
Wallahi za ta rama, wallahi mari dai za ka sha shi. Wannan aikin mu ne, ki ban mu da ita.
Ke kuma.
Ke ba dan kuma ki ki ƙara ɗaya, ya saki ɗauki ɗaya.
To, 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 to.
Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, din ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Ha? Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki gaya miki.
Ke. Ke sai in ɗora maki a ka. Bismillah, shege ka fasa ɗan halak sai ke kallo.
Ba ni na ce ki je ki kashe mijinki ba.
Yawwa.
CC condemn, kashe ku za a yi.
Mun kashe ɗin.
Shi yasa ban da lokacin magana da ku.
Mun kashe ɗin.
Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ci kun abu nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai cas.
To, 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 to.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
A ba su da amfani ai. Ba su da amfani.
Wannan an riga an gama da su ku.
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Maza maza. Ah, har an gama an kai ke har yanzu kina na abu ɗaya?
Banza a banza guguwar rani.
Ke kuma ki sani, gidan yari kowa zaman kansa yake yi. Mai ƙarfi shi yake yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Da haka sai kin dage kin ƙwaci 'yancin kanki. Ki ƙoƙari ki zama uwar gidan kanki. Kar ki bari wata ta mulke ki.
Na gode.
Ai ba kai kaɗai za ka sha ba. Ganin akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne, duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas, tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a, akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba? Ai babu hajiya. Kuma lahiran nan da
Ki yi tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara gangancin taɓa ni a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara gangancin taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne, kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan.
A raba musu ɗaki. Idan ba haka ba za mu samu mummunan labari.
Sa, abin da mamaki, a ce har an samu mai faɗa da Raskatu?
Mamakin da kike yi zai iya zama kuka idan.
Idan ba mu ɗauki mataki ba. Sanin kanki ne Raskata ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri kuma ba ta yafiya. Shi yasa ba na so a riƙa haɗa su ɗaki ɗaya da wanda su iya faɗa.
Wannan gaskiya ne, tunda ka fahimci haka sa.
A raba masa ɗaki kawai shine mafita.
Sa, in za a raba su, wa za a fitar a cikin ɗakin?
Kawai ki ɗauke Mira, ki sama mata ɗaki ita kaɗai kawai.
To shikenan.
Haka a saurara, kowa wajen zamansa.
A kai baba, shiga nan kai, shi ya shiga nan.
Shiga nan aka ce. Can.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na gode da kulawar da kake nunawa a gare ni.
Kar ki damu, ai kina buƙatar kulawar.
Duk da haka ya zama dole na gode maka. Saboda kai kaɗai ne kake nuna kulawa a gare ni. Da a ce ina da masu kulawa da ni kamar ka, da ba abin da zai kawo ni wannan gidan.
Haka ne. Za ki iya kira na da suna Nura Ahmad.
Ni kuma sunana Amira.
Na sani ai, dan na duba personal file ɗinki na gani. Na ga laifin da ya shigo da ke cikin gidan ba mai sauƙi ba ne.
Wai me yake nufi da waccan yarinyar ce?
Ai kuma me yake nufi da ita gashi kin gani?
Wallahi daga ganin wannan mutum ba ƙaramin. Amma kuma za fari maganin shi gidan nan dan ba za mu ɗauka.
Kullum yana nan makale da ita.
Haka kawai to da me ta fi mu?
Ni da Allah ko ba na cin abinci jiya inda muka zauna.
Ban taɓa jin wani ya fita daga wannan gidan ba. Ko me yasa haka?
Eh, ya danganta da irin laifin da ya shigo da kai cikin gidan. Akwai waɗanda suke CC condemn, akwai waɗanda suke waiting trial, akwai waɗanda suke jiran shekarun da za su yi su fita. Idan kika ga mutum a wajejen da kuke, to in kin ga ya fita a cikin gidan nan, to sai dai gawarsa, amma ba da shi ya fita da ransa ba. Na lura da cewa kina cikin damuwa. Ba kya cin abinci. Kuma kina yawan kaɗaicewa ke kaɗai. Abin da nake so ki sani shine gidan yari ba a masa haka. Kina buƙatar ki ƙirƙira wa kanki farin ciki. Ki riƙa cin abinci yana da matuƙar amfani. Kin ji ko? Dan ba haka ba za ki samu matsala. Idan kina neman wata buƙata, ki neme ni kamar yadda na gaya miki sunana Nura. Zan neme ki zuwa wani lokaci, ina so in ji cikakken tarihinki in ba za ki damu ba. Kin ji ko?
Na ji.
Lallai idan har ya tabbata labarin da kika bani game da ke gaskiya ne, to gaskiya ba a yi miki adalci ba. To amma tambayar a nan shine waye ke da alhakin yin hakan? Sai dai idan akwai wani abu a ƙasa.
Ni ma kullum abin da nake tunani kenan.
Babu komai. Ko ma wane ne shi, Allah ya fi shi.
Kuma Allah zai tona masa asiri a lokacin da kaidinsa ya cika.
Kuma waye, ai shi kenan. Ga duniyar nan ta ishe shi je ya yi duk abin da zai yi da ita.
Me yasa kika ce haka?
Saboda ka ce duk wanda ya shigo nan baya fita.
Haka ne.
Kaga kenan nan zan ƙara rayuwata tunda babu wanda zai gano ni a waje har ya gano cewa ina da gaskiya.
Allah ya san halin da yake ciki. Kuma shi zai kare ki kuma ya taimake ki. Ke dai kawai ki ƙarfafa addu'a.
Insha Allah.
Duba da yadda wannan yanayi ba yanayi ba ne da zai amfane mu gaba ɗaya. Zuciyata ta gamsu da cewa zan iya yin soyayya da ke na har abada.
Ta yaya hakan zai faru? Bayan duniyar da kake ciki da wacce nake ciki suna da tazara mai nisan gaske.
Ki sa a ranki za su kusanci da juna.
Wai wancan shugaban gandurobobin da yake shishige ma wancan yarinyan, wai me yake nufi ne tukunna?
Ah.
Ba za ku yi aiki ba, kun zauna sai dai ku ci ku yi dinga tuso shi, ta tuso shi a guri.
Ki tashi ki je ki ci gaba da aikinki.
To shikenan, ka kula da kanka.
Ke ma haka.
Me yake nufi da ita ko da ya wuce yana son ta? Kullum ina nan manne da ita.
To ai da in ba ku gane ba, ai da bai yawan binta. Yanzu ne yake yawan binta.
Ku ba za ku yi aiki ba, kun tsaya ko?
To in ba haka ba billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun keta yarinyar nan a gidan nan, ba za mu ɗauka ba wallahi.
To ai baki sani ba.
Yawwa.
Duk a ƙasa. A nan zai barta dan a nan za ta mutu.
To kin ji rabo ma kenan.
A nan za ta mutu.
Aha. Yawa.
Ai sai yayi.
Ai ba ku sani ba, yarinyar nan dole mu sassaita mata zama a cikin gidan nan domin gatan yana neman yi mata.
Wallahi tallahi.
To ke ina zaki?
A to ba dalili ai mu ma mu buɗa. A'a.
A mun tashi aiki mu ma.
Kawai su. Inda ka aike mu.
Mun tashi aiki.
Kake wani tambaya ina za mu ka inda muke son zuwa za mu. Ewe.
Yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Ina so ka manta da ni. Ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Abin da nake so da ke, in ma akwai wani abu ne da ya faru, ina so ki kwantar da hankalinki. Ba a nan ya kamata mu yi maganar ba. Ki same ni a inda muka saba yin magana cikin kwanciyar hankali ki domin mu fahimci juna.
Na ce ka ƙyale ni ko ana so dole ne?
Yasa, Amira tana son magana da kai. Yasa.
Ka yi haƙuri da abubuwan da na maka. Ka yi haƙuri da abubuwan da na gaya maka. Na gaya maka su ne bisa zaton da na yi. Soyayya da kai za ta zame min damuwa.
Ko sai na ɓata miki rai ƴan renin hankali. Eh? Ki miki ɓata miki rai ƴan renin hankali.
Ina fatan kina nan lafiya.
Shi ne fatan da nake maka.
Amira, na fahimci damuwarki. Amma ina so ki sani cewa ban yi zurfi a cikin soyayyarki ba har sai da na samo hanyar da zan magance ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki ma. Ina so ki bani dama mu yi aure.
Aure fa ka ce?
Ƙwarai kuwa, aure.
Kana tunanin mutanen da suke cikin irin wannan duniya tamu, ta yaya za mu yi mu yi aure bayan babu waliyai? Idan har muka yi aure a cikin wannan gidan, har Allah ya sa maka aihu, me sunan 'ya'yanmu kenan? Aure bata kamace mu ba a cikin irin wannan yanayin. Gaskiya bana buƙatar irin wannan aure.
Amira, ki daina faɗin haka. Ni zan iya zama da ke a cikin kowane irin. Sai dai ni ina da ikon zuwa duk inda na ga dama, in ci abin da na ga dama, in yi abin da na ga dama. Amma dai ba ni da wani ɗan uwa na jini wanda zai iya rasa ni. Ni ma ba ni da shi wanda nake tunanin idan na shiga wata matsala zai iya shiga damuwa. Idan har akwai wani abu da nake da shi a cikin rayuwata, bai wuce aikina ba, kuma shi zan iya haƙura da shi saboda ke.
Kada ka hukunta kanka da soyayya wacce bata kai ka gata ba.
Babban gatan da na samu a rayuwata shine samun ki. Domin tun lokacin da na rasa dangina shekara 10 da ta wuce, ban ƙara samun wani ko wata wanda ke ɗebe min kewa ba ya sanya min farin ciki sai ke. Ko da na bar wurin aiki na koma gida, bani da abokin hira. Don haka a shirye nake da fuskantar kowace irin ƙaddara ce akan soyayyarki, akan dai na rasa ki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Don haka akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki ɓuya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan aje a binne ki. Ni kuma zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke. Kin ga idan ya so sai mu fita can wata duniyar mu je mu ci gaba da rayuwar mu ta inda babu wanda ya san inda muke.
Kullum ina mai tabbatar maka da cewa gatan da kake da shi da wanda nake da shi suna da bambanci mai nisan gaske. A kullum ina mai gaya maka cewa duniyar da nake ciki da wacce kake ciki akwai bambanci. Ina buƙatar na canza tarihin rayuwata daga Amirar da aka sani a baya. Ina so duniya ta ɗauka cewa Amirar da aka sani a baya ta daɗe da mutuwa. Wannan wata Amira ce wanda ta samu wanda zai canja mata ingantaccen rayuwa.
Ko ba komai, ina so na rayu da wanda shine na fara so. Nake mafarkin mallakansa a matsayin miji. Ko da na mutu ban mallake ka ba, zan yi farin ciki da cewa ba hukuncin zaluncin da aka yanke min ba ne ya zama ajalina.
Na faɗa miki, mutuwa ce kaɗai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Don haka ki yi abin da na faɗa miki. Ki ƙoƙari ki je ɗakin gawar yau, don idan ya wuce yau, ba lallai a sake samun gawa cikin kwanakin nan ba.
Insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
A, wace ce wannan?
Ni ce.
Ina zuwa haka da tsohon daren nan?
Oga Nura ne ya ce in je in wanke ɗakin.
Ɗaki? To ai ba a ɗauke gawa ba. Za ki je wani wankin ɗaki. Kuma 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 kuma. Gobe idan an ɗauke gawa sai ki zo ki wanke.
To shi kenan.
Me ya hana ki fitowa daren jiya? Ko har yanzu kina gani ba zan iya kula da komai ba ne?
Idan ban yarda da masoyina ba, da wa zan yarda?
Na iya ƙoƙari na ga na fito, amma hakan ya ci tura. Kasancewa akwai idanu a kaina.
Na fahimce ki, na fahimta. Ki yi ƙoƙari next time ki fito.
Insha Allah.
Za ki yi tafiya.
Na barka lafiya.
Ki kula da kanki.
Insha Allah.
Da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi.
To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa.
Babu wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni.
Baya jin daɗin komai a duniya.
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba.
Wannan dukiyar dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ba, ka bi wani sarkin.
Za mu fita mu bar muku gida.
It's 2018. To make the year lively, Mia Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018.
Idan Allah ya ɗaure na, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na.
Ai Allah kaɗai shine ya san waye gawan fari.
Saboda a cikin mu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi.
Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangaren ta?
He has two wives, two sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bullheaded, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky.
Kinga, ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Wasiya 2018.
Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara.
Kin tabbata har ga Allah.
Ke ko ina kike?
Wannan magana da kika faɗa haka take?
Ba tambaya nake miki ba.
Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu.
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Ana makallanta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
Kai ma baka da tarbiyya.
Ki haƙuri.
Wasiya 2018. Introducing fresh face, Nur Hassan. He is broad-minded, complacent, compliant, keen, willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018.
Ai ba abun mamaki ba ne, iyayenmu ma baka raga musu ba.
Dan Allah dan Annabi duke ni in gane cewa ƙarfinka ya isa kai ma ka kawo ƙarfi.
Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko ne ya aure ni ko kuma ya siya min mota, ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Executive Producer Ansari Abdul Qadir, Co-Producer Ishak Mia. Wasiya 2018.
Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni kuru-kuru.
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba.
Wannan kukan da kika gani na yi, Ni kaina ba san shi nake ba yadda na iya ne. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
Ina ganin kamar rikicin tsufa ne.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana.
Producer Muhammad Mia, story and screenplay Awal M. Sarki, and directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018.
Gida uku, gida uku.
Kin shiga raina,
Ni ma ka shiga raina.
Ni za na riƙe ki,
hannu biyu za na riƙe ka in maka gata. Eh, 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 godiya gurin masani, sa'a tana nan da ni, iyaye na san baka ne, a raba masai na ba ne. In ka zo ka ɗauke ni, gidanka ka kai ni, idan ka aure ni na zarce wa 'yan.
Ba zan ƙara zama da azzalumi irin ka ba wallahi.
Sadiya fa tana gidan nan. Bai kamata fahimci akwai wani abu ba.
Ba Sadiya ba. Wallahi duniya ma sai ta san halin da muke ciki.
Mom, wai Daddy baya son mu ne?
Samira! Yanda ka fita ba haka na ga ka dawo ba. Me yake faruwa?
Jini na aka iba.
Jini! Munafuka kika kai shi aka ɗauki jinin shi?
Hajiya mahaifiyata ce, amma ta kasa mun uzuri.
Mahaifiya wasa ce an gaya maka? An gaya maka dukiyar ka ce a gabanta?
Kai tunanin ka da ke ne ka da ki banza ne?
Dama na gaya maka, wannan yarinyar ba ƙaunarka take yi ba. Abin da nake so da kai, Allah ka saki yarinyar nan.
Kaga matsalar da nake gaya maka ko? Ah, subhanallah.
Algudan jini ya aka yi?
Kana gari ne?
A ina hanyar Lagos yanzu.
Kar ki daga mun waya fa.
Kowace 'yar iska ce yau sai na san kowace ce.
Kar ki daga, kar ki daga.
Yarinya ce ɗanya shakaf. Ki ce min sabon hannu ce. Kada gauma kuwa.
Gida uku. Inna lillahi.
Ya na ji kuna ambatan sunan juna da shi. Kin san shi ne?
Mijina ne.
Gida Uku, shiri sabo